Za a sa ɗan shela na shela cewa ina mai da wanda ke da burin alkhairi, to ka zo, gashi lokacin shi yayi. Tamkar a ce wani mai kuɗi ne, bari mu buga misali da kowa zai iya ganewa, wani mai kuɗi wanda ba marowaci ba, wanda ya saba kyauta, ya ce zo ka tambayi abin da kake so, duk abin da kake buƙata za a baka. To misalin ya fi ƙarfin haka. Na san ba za ka yi nawa ba ka ce ba za ka zo ba. Za ka yi wanka, ka sa turare, ka sa kayan sallan ka je kuma ka yi list ɗin matsalolinka. To haka ake so mu yi list ɗin matsalolin mu je gashi a wannan wata ɗin. Ya bagil khair aqbil, Allah yake cewa mai shelansa yana cewa ya mai buƙata alkhairi, matso matso, ka zo kusa kusa ka faɗi duk abin da kake buƙata. Ya bagil khair aqsir, wanda kuma sharri yake nufi, Allah ce ka dakata, ba lokacin shi ba ne. Shi yasa Malam bin Baz yake cewa, ko shi ko Uthaymin, ya ce yin aikin lada a watan Ramadan ana ninninka lada, to kuma laifi kuma a watan Ramadan ana ninka zubinsa shi ma. Kamar yadda ibada idan kai a aikin hajji ka je Maka, ka je alharin malki kai ibada, ana ninninka, ana ba da lada da yawa ko, domin sallah ta fi sallah 1000 a wajen, ko ba haka ba? To haka idan kai laifi a Maka, zunubin ka yafi wanda ya laifi a wajen Maka. To haka ibada cikin Ramadan take. Da haka Annabi ya ce sai mai ce shelin manzo Allah, Allah ke cewa mai neman sharri ka dakata, dan ba lokacin shi ba ne.